نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 11 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shi ne ƙasar na 500 daidai cikin jeren karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awwal Adam Albani Zaria asasa a wannan gari kaɗai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nihi. Mu kuma Allah shige mana gaba, jagorance mu. A kafin nan ga tambaya kafin fara karatu, wani na cewa a mutum ya yi alwalar sallar nafila, mutum ya yi alwalar sallar nafila ko sallar jana'iza, shin zai yi sallar farilla idan alwalar bata kare ba? Ƙwarai kuwa. Wannan in dai mutum ya alwala cikakkiya, yadda ake sauran alwala haka ake sauran alwaloli ɗin. To abin da ke karya alwala kawai shine abin da ke karya alwala wanda ka sani, in ba tusa ko fitsari kawai duk zaka ibada da su. Ina fatan fahimta. Haka nan alwalar da ake son da za a yi bacci, za ka yi sallah da ita. An fahimci wannan? Allah samu dace. Ya matsin zamantakewa aure da kullum mijin ba shi da aiki sai tsinewa abokiyar zaman shi da zarar saɓani ya shiga tsakaninsu, ko daidai ne ta nemi saki saboda abin nashi ya yi yawa? To, da farko tambayar cewa ko daidai ne ta nemi saki saboda abin nashi yawa, neman saki dai ba abu ne mai alkhairi ba, idan ba da wasu ƙa'idoji na shari'a na addini ba, kamar misali rashin yin sallah, rashin yin azumi da rashin kula da addini. Wannan mace in ta yi ƙoƙarin a gyara, ta yi a gyara ba a gyara, za ta iya neman saki. Amma maganar ba shi da aiki sai tsine matar, to ya kamata ke ɗin ki kula, ki bincika ki gani shin me kike yake jawo wannan tsinuwa ɗin, sai ki daina. Tunda kin ishara cewa da zarar saɓani ya shiga, to na farko abin da ake ki tuna me yake jawo zagin da tsinuwa, sai ki daina wannan abin, sai tsinuwa ta tsaya. Shi kuma a shar'ance haramun ne zagi, ba ma tsinuwa ba. Dan annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun, fasikanci ne zagin musulmi. Kuma wannan musulmin kowa in kana zagin shi kana ɗaukar sifa ta fasikanci. Ballantana tsinuwa ƙari ne akan zagi, domin ita tsinuwa wato mummunan al'ada ce. An taɓa tsina wata dabba suna tafiya da manzon Allah, annabi ya ce ba za ta bi shi ba. Tsinanniyar dabba ma ba ta bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi mijin da ke tsinuwa ya daina, babu shakka yana aikata haramun. Kun fahimta? Ita kuma ta duba me take jawowa yake jawo nan tsinuwa din. Dan dai ba mahaukacin mijin da haka kur saboda ta kawo mai fara da nono ya sha, ta kai mai ruwa wanka ce ki Allah tsine maki. Ba wannan mahaukacin.
Koko to dole akwai wani abu da ke jawo wannan ɗin, to sai ki duba ki gyara wannan lamari ɗin. Ina fatan fahimta. Muna ba da shawara ka kirama, ko da zai tsine ɗin ka kirama da wannan abin. Allah shi kiyaye. Wannan ce menene rako'in, nawa ne adadin rako'in sunan rawatib? Mun sha faɗa wannan a karatukan da ake na kwanan nan. Sunan rawatib shine nafilfili da ake kafin wasu salloli da bayan wasu salloli. To mun cewa raka'a 12 ne annabi ya ce mene? Duk wanda ya kiyaye su za a gina masa gida aljanna. Kamar da Ummu Habiba ta rawaito, mun ba manta ba mun wannan karatu din. Biyu kafin sallar asuba, biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan sallar isha, biyu bayan sallar bayan magariba, biyu bayan sallar isha, ko a biyu kafin asuba, huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan sallar magariba, biyu bayan sallar isha. Wannan su ne sun rawatib, kuma falalas ga duk wanda ya kiyayewa annabi ya ce za a gina mai gida aljanna. Allah sa mu dace. Ok, to ai ni ban ga bayan ba. Idan aka ɗaura ma mace aure kafin ta tare sai mijin ya rasu, za ta yi ta kaba kuma tana da gadon shi? Na'am, za ta yi ta kaba kuma tana da gadon shi. An ɗaura aure amma bai riga ya tare ba, to wannan za ta yi ta kaba. Ya sha bamban da saki. Idan sakin ta yi ba su riga sun tare ba, famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba za ta yi idda ba. Kun gane bambancin? Amma in mutuwa ne fa, to za ta yi bai ta kaba. Allah shi kiyaye. Idan ba manta ba, wana babu kaifa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli fil laili. Muna karatun hadisai je lokaci ƙure mana, mun kwana hadisin wato Nana Aisha hawi Allah ƙara mata yadda, inda aka wani tabi je tambaye ta game da sallar manzon Allah cikin dare, ta bashi bayani cewa manzon Allah yana tashi cikin dare idan bashi da janaba ya sallah, in ya gama ya dan kwanta ya bacci, sannan kuma in mai kiran sallah zo ya tashe shi. Yau za mu tashi hadisin Abu Kuraib inda ya ce malam ce qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Abu Kuraib qala haddathana Yahya ibn Adama qala haddathana Ammar ibn Zuraiq an Abi Ishaqa an al-Aswad an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yusalli min al-layli hatta yakuna akhiru salatihi al-witra. Ai maliki haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, malam Abubakar dan Abu Shayba ya ba mu hadisi, wa Abu Kuraib da malam Abu Kuraib, qala su bin suka ce haddathana Yahya ibn Adam, Yahya ibn Adam ya ba mu hadisi, qala haddathana Ammar bin Zuraiq, ya ce Ammar dan Zuraiq ya ba mu hadisi, an Abi Ishaqa daga Abu Ishaqa, an Aswad daga Aswad, an Aisha radiyallahu anha daga Nana sha Allah kara mata yadda, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yusalli min al-layli, annabi ya kasance na yin sallah cikin dare hatta yakuna akhiru salatihi al-witra, har ya zama ƙarshen sallar shi shine wutiri din. Hatta yakuna akhiru salatihi al-witra, sai zama al-witra shine khabaru kana mansubun kenan ko. Hatta yakunu akhiru salati, kuma zaka yi hatta yakuna akhira salatihi alwitru kenan ko ka ce alwitra ala annahu khabaru kana, ko alwitru ala annahu huwa madha ismu kana. Ina fatan fahimta. Ma'ana annabi yana sallah cikin dare, to amma ƙarshen abin da yake tikewa da shi shine sallar wutiri, kamar da muka bayani a jiya. Malam cewa haddathana Hannad bin Surayyin qala haddathana Abu al-Ahwas an Ash'atha an abihi an Masruq qala sa'altu Aisha an amali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqalat kana yuhibbu ad-da'ima. Qala qultu ay hinin kana yusalli? Faqalat kana idha sami'a as-sarikha qama fasalla. Malaki haddathana Hannad bin Surayyin.
Hannad dan Surai ya ba mu hadisi qala haddathana Abu al-Ahwas, Abu al-Ahwas ya ba mu hadisi an Ash'atha daga Ash'ath, an abihi daga babansa, an Masruqin daga Masruq qala ya ce sa'altu Aishata, na tambayina na sha Allah ƙara mata yadda, an amali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, game da general ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ibada. Fa qalat, sai Aisha ta ce kana yuhibbu da'ima, annabi na son dawwamamman aiki, ma'ana abin da aka fara za a cika bari titir ba za a daina ba ko mun kankantarsa, kamar yadda ishara a wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito ko cewa ahabul a'mal ila Allah adwamuha ko wa in qalla, mafi soyon aiki a wajen Allah shine wanda a ci gaba da yi ko da ɗan kaɗan ne, ba ka ɗebo rigi-rigi ba gobe kuma ka aje. Ina fatan fahimta. To annabi duk wani aiki to haka yake so in an fara a ci gaba da yin sa. Allah sa mu dace. Qultu, sai na ce ayya hinin kana yusalli, to a wanne lokaci ne cikin dare manzon Allah yake sallah? Fa qalat, sai Aisha ta ce kana idza sami'a sarikha, annabi idan ji ƙarar wato sarikh shine kukan zakara a nan. Mun fahimta? Idza sami'a sarikha, idan ji kukan zakara, qama fa salla, annabi sai miƙe sai sallah ta nafila a wannan lokaci din. An fahimta? Yanzu ne na mana yaushe manzon Allah ke tashi kenan, dan ya ce ayya hinin kana yusalli, wanne kenan? Ƙarfe kaman ƙarfe nawa yanzu kenan? 4 ko 5? Zakara yana kuka a cikin dare, wancan kar na mun ga ku manta ne. Eh, 1 zuwa 2 nan wajen zakaru ke fara kuka, in dai kukan farko ne. Eh, in dai kukan zakara ne to 1 zuwa 2 a nan ne za ka ji suna wannan cara, sannan ko sai su ɗallafa kuma sai can asuba ta zo kuma sannan sai kai sun ci gaba da yi. To kaga in a wancan ne aka ga baki amalin manzon Allah zai baki tunda alfiji ya tawo a wannan lokacin. Amma tana magana wannan kiran sallah, wannan kukan zakara na farko a lokacin da manzon Allah ke tashi zuwa 1 zuwa 2, sai manzon Allah ya tashi gwangwaje ibadarsa a lokacin. Can goshin asuba da makaranta kuma sai wa gaga Aisha kidan ki bi to tashi mai labari, gobe za a je jihadi, kin ga kaza kaza, runduna ya kike gani kaza. Tace in ba bacci, in kuma yana bacci shi ma sai kwanta ya karasa bacci. Ina fatan fahimci wannan abu. To kaga wannan manzon Allah kenan, kai kuma baka yi sa ban ka dan kwanta baccin nan sai dai ka tashi kaga rana ta fito, ko ba haka ba? To kaga wannan sunna ta fi ƙarfin ka kenan. Allah samu dace. To malai yake cewa qala haddathana Hamma Abu Quraibin ko qala haddathana Abu Kuraib qala akhbarana Ibn Bishr an Mis'ar an Sa'd an Abi Salamata an Aisha radhiyallahu anha qalat ma alfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-saharu al-a'la fi baiti aw indi illa na'ima. Malai ce haddathana Abu Bakar, Malam Abu Kuraib, Abu Kuraib ya ba mu hadisi, qala akhbarana Ibn Bishr, Ibn Bishr ya ba mu hadisi, shi nan shine Muhammad ibn Bishr, sai ya ce an Mis'arin daga Mis'ar ibn Kidam, an Sa'idin daga Sa'id, an Abi Salama daga Abu Salama, an Aisha radhiyallahu anha daga Nana Aisha Allah ƙara mata da qalat tace ma alfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-saharu al-a'la, wato lokacin ƙarshen dare. As-sahar shine lokaci da ya ƙure wanda daga shi sai asuba. Kun fahimta? To wannan lokacin al'a'la na ƙarshe take ne, shine al-akhir. Kun fahimta? As-saharul a'la tana fin waqtu sahar al-akhir, lokacin ƙarshen dare na can ƙarshe din bai taɓa alfa ai ma wajada, bai taɓa riskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fi baiti a gidana au indi ko a wajena illa na'iman, face a wannan lokacin zai tadda manzon Allah yana bacci ne a lokacin. Kun fahimta? Wannan lokacin ƙarshen daren da yake zuwa tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama To wannan yana tadda manzon Allah sallallahu alaihi yana bacci ne a gidana. To ya wannan abin yake nan? Shi da abin da muka ishara, idan ya kwashi dare yana sallah, ba mun ji Annabi Dawud alaihi salatu wasallam haka yake ba? To idan goshin daren ya zo ƙarshe, manzon Allah sai ya kwanta. To illa na'iman da tace shine suka ce to me ma'anar na'iman, bacci rirs ko kwanciya take nufi? Kun fahimta? To wasu sun fassara akan cewa na'iman ɗin nan illa mubtaji'an, yana kwance kawai, ya gama sallah yana kwanta yana huta. Wasu suka ce a ba abin da zai hana a ɗauki hadisin a zahirinsa. Ina fatan fahimta. Idan ya gama kan an kwanta ɗan wannan bacci ɗin. To wannan baccin shi ne muka ce in ka san babu matsala bayan ka gama ƙiyamun laili can goshin asuba ɗin ƙarfe 5, 4:30, ya ka ɗauka bacci minti 15 ne, minti 10 ne, ka ɗan huta sai ka tashi. Ka san wani bacci ɗan kaɗan na isa shi ya watsake. Allah samu dace.
Malam, kuma ana zuwa tashe shi.
Yawwa, wani point kenan kuma shi fa annabi akwai ladan da ke zuwa tashe shi. To kai kuma ba a sa ban ma ka sa alam kuma ture shi zaka yi ma in ya buga. To amma shi manzon Allah Bilal zai ce ya Rasulullahi lokacin sallah yayi. Allah samu dace. To wannan hadisi kenan malam cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Nasr ibn Ali wa ibn Abi Umara qala Abubakar haddathana Sufyan bin Uyayna an Abi Nadar an Abi Salamata an Aisha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza salla rak'atay al-fajr fa in kuntu mustayqizatan haddathani wa illa ad-daja'a. Malaki haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi wa Nasr ibn Ali da Nasr ibn Ali wa ibn Abi Umar da ibn Abi Umar qala Abubakar, mala Abubakar sai ce haddathana Sufyanu, malan Sufyan ya ba mu hadisi an Abin Nadar daga Abin Nadar an Abi Salama daga Abi Salama an Aisha radiyallahu anha gasha Allah kara mata yadda qalat tace kana annabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kasance idza salla raka'atayil fajr, idan yi sallah rakoyin biyun nan da ake an sallah ga kafin sallah asuba, fa in kuntu mustayqizatan, idan na kasance a farke, wa il ma'ana to in na kasance a farke mene shine haddathani sai fira da ni, wa illa idan ko ba a farke nake ba ina bacci, iddaja sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi ma ya kwanta. Ina fatan fahimci wannan abun. To kaga wannan ya nuna mana kenan abu guda biyu a wancan hadisi ta nuna cewa idan ƙarshen daren ya zo, kun fahimta, shine sai manzon Allah ya kwanta ya bacci. Wannan kuma ta nuna cewa sai ya mene, sai ya kwanta ya gama rakatul fajri. To wannan akwai umarni ma da manzon Allah ke cewa idan ɗayan ku yi rakatul fajri ya ɗan kwanta ya kashin gida. Hadisin tabbata akan haka. To amma shine Ibn Hazm yake cewa ma da Ibn Hazm akwai zafi, ya ce in kai raka'atul fajri baka ma dan kwantar na baka yi laifi, sallar asuba kama akwai matsala. Amma duk malamai sun tafi akan mene, a wannan wasu na ɗaukar shi a matsayin halas ne kawai, wasu sun ɗauka ce wata sunna ce wadda ba zai gaza zaman haka tunda umarnin manzon Allah ya akan haka din. Allah samu dace. To game da wannan matsalar malam yayin sharhi da wannan hadisin gaba ɗaya, wancan da take cewa ma alfa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sahrul a'la indi aw fi baiti illa ana na'imun, sai ce sai ke cewa qala Ibn Tin, al-imam Ibn Tin ɗaya daga cikin sharhi Sahih Bukhari, sai ce ta'ani muddaji'an ala jambi, tana nufin yana kashin gida ba bacci ya rufe ido bacci ya ɗauke shi ba. Li'annaha qalat fi hadithin akhar, saboda ana hadisin Aisha ta ce fa in kuntu yaqidatan haddathani wa illa iddaja'a, domin ita ce idan ina farke sai fira da ni, in ba haka kuma sai ka shingida. Intaha, wannan shine ƙarshen magana Ibn Tin. Wa ta'aqqabahu Ibn Rushayd, Ibn Rushayd shi kuma ya ci gyaran sa bi annahu la darurata li hamli hadha at-ta'wil, babu abin da zai sa dole a ɗauki wannan a awwala wannan fassarar bacci da mene kashin gida, li'anna siyaqa zahirun fi an-nawmi haqiqatan, Domin siyakin hadisi yana cewa bacci ne na haƙiƙa. Sai ya ce wa zahiru fil mudawamati ala zalika, kuma zahirinsa annabi yana dawama akan yin wannan bacci din. Wala yalzamu min annahu kana rubama lam yanam. Wannan kuma bai lazimta cewa akwai lokacin manzon Allah baya bacci din waqatar sahari, a lokacin sahar din, a lokacin goshin asuba. Hadha tawil, wannan tawilin bai lazimta haka. Yace fadara al'amru baina hamlin nawmi ala majazi tashbihi, sai zama al'amarin zai tike ne akan ko dai a ɗauki wannan baccin akan cewa majazi ne na kamanta kwanciyar manzon Allah da mai bacci din, aw hamlu ta'amimi ala irad takhsis, ko kuma ta yi umumi ne amma tana nufin a wani lokaci. Wasani arjah, sai ce wannan nabi shine mafi rinjaye cewa umumi ne, amma akan samu lokacin da manzon Allah din in ya gama sallar bayin bacci din. Wa ilaihi mailul Bukhari, akan haka ne Imam Bukhari karkata, li'annahu tarajjama bi qawlin, yayi tarjama da yake cewa babu man nama inda sahar, babun da ke bayanin mutumin da ya bacci a goshin asuba, sai ka wannan hadisi. Kun fahimta ko? Summa tarajjama aqibahu bi qawli, sannan bayan wannan babun sai Imam Bukhari karo ta tarjama cewa babu man tasahara falam yanam, babun da ke bayanin mutum da ya kai goshin asuba bai yi bacci ba kuma. Sai ne kenan duk abun biyu ana samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana samu ya baccin, ana samu kuma ba zai baccin ba. Sai malam ce fa au ma ila takhassis Ramadan min ghairihi, sai ishara zuwa ga keɓance Ramadan daga waninsa. Fa kana al'adatu jarrat fi jami'i sana annahu kana yanamu inda sahar, sai zama kenan al'adar manzo Allah ta gudana a dukkanin shekara yana bacci a goshin asuba illa fi Ramadan, sai a Ramadan a nan kan ba magana bacci. Fa innahu kana yatashagalu bis sahuri fi akhir layli, domin yana shagaltuwa da yin sawa ƙarshen dare. Summa yakhruju ila salati subhi aqibahu, sannan bayan sa sai ya fita zuwa ga sallar asuba bayan ya gama wannan sahur din nasa. Allah sa mu dace. Jama'a kun fahimci hadisan yanzu. Baccin ana yin shi kusan duk shekara, amma a watan Ramadan da wasu lokuta ɗin in tana farki bayan bacci ɗin. Da haka kenan baccin ba dole ba ne. Allah samu fahimta. Allah shi datar da mu kuma. To Imam Bukhari, Imam Muslim cewa haddathani ibn Abi Umara qala haddathana Sufyan an Ziyad bin Sa'd an ibn Abi Attab an Abi Salama an Aisha an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mithlahu. Malai ke cewa haddathana ibn Abi Umara, ibn Abi Umar ya ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu hadisi, an Ziyad bin Sa'ad daga Ziyad dan Sa'ad, an ibn Abi Attab, ibn Abi Attab, an Abi Salama daga Abi Salama, an Aisha daga Aisha radiyallahu anha, Allah kara mata yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ta samo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, mithlahu irin wancan hadisi da ya gabata. Wa haddathana Zuhair bin Harbin qala haddathana Jarir an al-A'mash an Tamim bin Salama an Urwa bin Zubair an Aisha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli min al-layli fa idha awtara qala qumi fa awtiri ya Aisha. Malati haddathana Zuhair bin Harbin, malan Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, qala haddathana Jarir, Jarir ya ba mu hadisi, an Amash daga Imam Amash, an Tamim bin Salama daga Tamim dan Salama, an Urwa bin Zubair daga Urwa dan Zubair, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ƙara mata da ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili, annabi ya kasance yana sallah cikin dare, fa idza autara, idan ya gama wuturinsa sai zama akwai sauran daren kuma sai ce ƙala, sai ce qumi fa autiri ya Aisha, Aisha ta ki wutirinki. Ina fatan fahimta. Annabi sai ya ga mata haka, sannan sai ta tashi ita ma ta lallaba ta yi wutiri din kenan. Kuma ci abun sai ka ce to Aisha ba ta da ƙarfin, ba ta da yawan nafilfili kenan. Ina fatan fahimta. To kaga ustazai ya kamata ku banci wasu abubuwa daga wannan darasin. Mata ba dole zama irin da kai kake ustazi da ƙarfin tilawan nan ba. Kaka ce ke baki da imani kina ce ina sallah ko abin nan kaza da kaza. Ina fatan fahimta.
To ga Aisha ta ce in annabi ya ga mutum sai ya tashe ni ma in wuturi na. Wannan kuma bai kowar katin muke tun farko fa. Annabi da yake cewa alherin Allah kai ga mutanen da idan mutum ya tashi cikin dare ya tashi matarsa suke sallah raka'a biyu. Kun fahimta? Annabi ya ce mene? Za a rubuta cikin mina zakirin Allah kathiran wa zakirati. Wannan karatun Nana. To ka gan zaka tashe ta sai ka je can ƙarshen dare ka gama sauran dogon sallolin naka, ko ba haka ba? Ka juye har da ka kai usazu. To can ƙarshe ka ce wancan ya tashi ki abin nan. Tashi ki sai ki wuturi. In kuma kana son kai tashi sai mu karasa da ke shafa'i da wuturi a karasa da ita. In ta ki sai annabi ya ce mene? A dan wanke mata fuska da ruwa. Amma fa ba duka za ka yi ba, lallaba ake fa malam. Haba face ne aka dan shashafa mata, ka dan ja ta tana lankwashewa, ka miƙar da ita haka a tashi dai ai sallar nan. A rubuta kucin zakirin la kasirin zakirati. Amma ka ɗauki wata mata a irin yadda kake da ƙarfi, kun fahimta? Kai ne azumi, kai ne kaza, kai ne kaza, ba arzumta ba, amma abin da ke kai shine abin da ke na dole dole mene? To ba za ka yi sakaci akan wannan abu ba, amma ƙarna fulfi za ka yi mata training akan abin za ta iya. Kun fahimta? To wannan kuma a fakaice yana karantar da mu ne alfanun auren maza masu addini kenan. Domin in kadago ta aura, shi dai bai tashi sallar ba, ballantana ce tashi ma ta yi kenan. Da haka in zaki aure mace, ina baki shawara, ki aure mutumin da yake da addini wanda zai ce tashi ki nafila, tashi ki wuturi, tashi mi sallah, kin yi sahur, tashi mi kaza da kaza, wanda daga taya ki akan addini, ba wanda sai ke zaki taya ba. Wallahi akwai waɗanda matan ko su ne masu ƙarfin bauta Allah ɗin ma. Shi kullum da munshari yake ƙara, yake fara daren shi kuma da shi yake ƙarewa. Har har sai ta ɗan buge shi ɗan shiru tukuna. Ina fatan fahimta. In ta tana sallah ma akwai wanda yake cewa wai ta dame shi da sallah fa. Madadin kai ka gode Allah, Allah baka wanda alqaniti ne walqanitati. Ina fatan fahimta. So a nan dai akwai abin lura cikin wannan hadisi. Kar mu kallafa mata abin da ba su iya ba na ibada, mu yi masu training da yadda su iya. Sannan ku kiyaye alfarma da fa'ida auren masu addini. Shine riba, wannan shine ribar. Ba za a baki ki kurkuce ba, ba za a baki sai da kike so ba. In dai ki aure mai addini. Ka san mata suna ta al'ada, wai su so suke Allah sa wai miji ya zama a hannunsu. Wata ma dan lalacewa har wajen boka take wai a kama mata kan. Wai ta shaƙi kan ya zama a hannunta take juya sitiyarin. Eh? Har akwai da sai ta je ta shaye-shaye magunguna, ta je ta sha magani kaza, maganin mata, wata in duk ta gabe mata ba, sai ta je girda wajen boka, wai ta wallahi shi dai in ta ce mai au baya kaza, so take da ta ce kaza kawai yayi. Kun fahimta? To abinda muke cewa kin yi asara ya ƴar uwa. Idan zan mijinki da kin ce kaza zai kin yi asara, kin ja kanki wuta kuma za ki ja shi wuta. Kina so ku tare a wuta da shi kenan. Saboda ina qawwamun da Allah ya ce arjalu qawwamun ala nisa. Ina qawama din a nan wajen ya zama keke cewa ba Allah bai ce an-nisa'u qawwamuna ba. Namiji shine ke tsaye tsayin daka wajen kula da maslahaki ya kawo maki, ya ga mafsada ya hana ki. To kuma kika ce ake kina so wannan authority da Allah ya ba miji ke kuma a baki ki riƙe. Ai kin ga kin yi asara. Malam Albani ke ba mu labarin wata mata Saudiya ta je ta kai ƙarar mijinta wajen alƙali cewa a raba aure. Alƙali ce me ya fa? Ta ce ita dai a raba aure. Da aka ba ta ce ita ba ta da miji ne. A ga mijinki kuma kin ci a ce a shi bai cewa ta yi bai cewa ta bari. Ita matsalar shi kenan, duk abin da ke so a gidan shi ake. To ita kuma tana son miji ne wanda zai tsawa ya ce kaza, wani lokacin ya rikice a gidan. A rasa ma me yake so. Ina ba ta fahimta. Ya mummurɗe gaba ɗaya ko a rasa kan gadon shi. Sai to na yi kaza ya ce kaza, na yi kaza ya ce kaza. Wani lokacin mata sai dan haka fa. Shi na ke ɗan saisaita sannan to sai a ce ga abin da ake so ki. Ko ba haka ba ne ba? Ana sa mu dace. To shi namiji shi ke kula da maslaha da tsawon mata. Kada mata ku ce kullum kuna so mazaje zama sai abin da suka gaya muku ko gaya masu za su yi. Allah sa mu dace. Jama'an fahimci wannan abun ko? Sannan kai kuma ka ji haƙƙi ne ka ringa tashin ta yi sallah.
Malam ce wa haddathana Harun bin Yazid al-Aili qala haddathana bin Wahab qala akhbarani Sulaiman bin Bilal an Rabi'ah bin Abdurrahman an Qasim ibn Muhammad an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli salatal layli wa hiya mu'taridatun bayna yadayhi fa idha baqiya al-witru ayqadhaha fa awtarat. Malam ce haddathana Harun ibn Sa'id al-Aili, Harun dan Sa'id al-Aili ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibn Wahab, ya ce Ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarani Sulaiman bin Bilal, Malam Sulaiman dan Bilal ya ba mu hadisi, an Rabi'at bin Abdurrahman, daga Malam Rabi'a dan Abdurrahman wanda aka fi da suna mene al mene Rabi'atul Ra'i, sai ya ce an Qasim ibn Muhammad, daga Al-Qasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tace lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kana yusalli salatahu bil laili, ya kasance na yin sallar shi ta dare, wa hiya mu'taridatun bayna yadayhi, a lokacin tana gicciye a gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tana gabas din manzon Allah. Kun fahimta? Fa idza baqiya alwitru, idan ya gama sallolin shi, ya gama sallolin sa, sai zama wutiri ya rage, ai qadha, sai tashi na Aisha, fa autarat, sai ta wutiri. Ka kenan wacce rata nuna kaman sai da ya gama kenan, wanda to ko da haka ne dole ta koma kan wannan fasara cewa idan ya rage lokacin wutiri sai ya tashe ta. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Malam ce wa haddathana ibn Yahya qala akhbarna Sufyan bin Uyayna an Abi Ya'fur wasmuhu Waqid wa laqabu Waqdan wa hawwala sanad قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش كلاهما عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم فانتهى وتره إلى السحر. مالك حدثنا يحيى بن يحيى، مالك يحيى بن يحيى بام حديثي قال أخبرنا سفيان بن عيينة، مالك سفيان بن عيينة يا بام حديثي an Abi Ya'fur, daga Abu Ya'fur, sai ce wasmuhu Waqidun, sunansa Waqid, wa laqabuhu Waqadanu, akan ce da shi Waqadanu. An fahimta ko? Wa hawwala sanad, Muslim ya canza isnad, ya ce wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi, wa Abu Kuraib, da Abu Kuraib, qala su bin suka ce haddathana Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu hadisi, an al-Amash, daga Amash, kilahuma an Muslimin, dukkan su sun samo daga Muslim, an Masruqin, daga Masruq, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ƙara mai tadda ta ce min kullil laili qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Tace kusan kowanne ɓangaren dare, shine min kulli laili, kusan kowanne ɓangaren dare. A wata rawa ta Imamu Nasa ya ce tsakiyarsa da ƙarshensa. Nefa ce ko jen? An fa mantuwa ne aka da nefa fa, na tuna akwai wuta. Wutar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kusan kowanne ɓangaren dare ba wani lokacin da manzon Allah bai wutiri ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce fantaha witruhu ila sahar, sai zama ƙarshen wuturinsa ya tike ne a can ƙarshen dare yake yi. Ruwaya da za mu karanta a nan gaba ta Muslim da sauran malamai suka ce ta annabi ya wutiri a farkon dare, a tsakiyar dare, a ƙarshen dare. To amma a ƙarshen rayuwarsa gab da su shekarun ƙarshe ina ya ƙare, yana yin wutirin ne a ƙarshen dare. Ina fata kuma ban sai zaɓe ne ƙarshen dare, kamar da jiya ma mun karatu irin wannan cewa ko annabi da yana sallah farko da sai ce ya ƙaye ƙarshe, sai ya zaɓi ƙarshen dare ke yin sallarsa. Allah samu dace. Don wannan abin da yake nuna mana kuma shine halaccin yin wutiri a dukkan wani lokaci din. Qiyamul layl ka zaka yi tun farko, zaka yi a tsakiyar dare, zaka yi kuma mene a can ƙarshen dare. Amma abin da aka fi so shine can ƙarshen dare, idan Allah ya sa kana ƙarfin da zaka iya tashi a wannan lokaci din. Allah samu dace. To wannan ya nuna kenan yaushe ake yin wutiri, wannan lokaci ne nan wutiri kenan? Bayan sallar isha shine lokacin da ake fara wutiri. To akwai wata mas'ala da malamai suke faɗa, idan ya zama an haɗa sallah Kuma kai al'adarka da an isha kake wutiri, sai zama an yi sallar isha a lokacin magarba, kana da dama kai wutiri a lokacin ko baka da dama? Ko za ka jira sai lokacin isha a al'adance yayi sannan kai wutirin? Kun fahimta? To annan malam sai yake cewa tambihun qala sahibul mar'at iktalafu fi man sallar isha qabla waqtihi fi jam'i taqdim. Wannan malami ya ce sun yi saɓani malamai game da wanda ya sallar isha ba a lokacin shi ba, a lokacin sallar magariba a jam'u taqdim. Hal yajuzu lahu witru qabla maghibi shafaqi amla? Ya halasta mutun ya wutiri kafin shafaqi ya wuce ko bai halasta ba? Fa qala ash-shafi'iyyah wal Hanabila, malaman shafi'iyya da na Hanabila suka ce yasihhu wutruhu, wutirin su ya inganta a lokacin. Kana gama sallah sai ka hada sallolinka, kama sarraha bi ashabu furu'ihim, kaman da ma'abota furu'a na Hanabila da Shafi'a suka bayyana. Wa qalatul Malikiyya, ‘yan Malikiya suka ce la yasihu, bai inganta ba, sai bari sai shafaqi ya wuce. Bal yakunu lagawan, wai in yayi ma yayi aikin banza ne. Kama saraha bi fi Sharh Kabir, kaman da ya bayyana a cikin Sharh Kabir min furu'il Malikiya. Wa amma inda Hanafiya, a wajen Hanafiya kuwa, fala yasihu al-isha'u bi jam'i taqdim, ba wai wutirin ba ma, ishan ma bata yi ba a wajen Hanafiya, ko ba haka ba? To kaga babu aula me kenan, wutiri bai ba kenan. Malam shi qala jami'u afallahu anhu, Malam Muhammad ibn Ali Adam Ethiopia, Allah ya kansa da rahama, yake cewa alladhi yatarajjahu indi, abin da ya rinjaya a wajena, huwa ma dhaba ilaihi shafi'iyyah wal Hanabila, shine faton Shafi'iyya da Hanabila. Li'anna dhawahirul adilla allati dallat ala mashru'atil witri amma, domin zahirin dalilan suke nuni akan shar'ancin wutiri umumi suka zo, yadkhulu fiha ma waqa fihi jam'u taqdim, zai shiga har abin da ya gabata a cikin jam'u taqdim. To in kai zaka yi kenan, ma'ana ka jam'u taqdim, tunda dalilan ama ne na cewa bayan sallar isha ana yi, to shikenan har bayan kai sallar isha ba a lokacin ta ba za ka yi kenan. Fala yukhraju min hadhihi adh-dhawahir illa bi dalilin yanfiha yanquluha anha. Da haka ba za a kora wannan dalili na umumi na yin sallar wutiri bayan isha ba sai inda wani dalili da hana haka din. To babu dalilin da hana haka din kuwa. Allah samu. Dan haka kana da dama kai sallar wutirinka da an gama hada sallar magariba da isha, musamman wani ma idan bai samu haka ba shikenan sallar ta kubuce masa. Allah shi kiyaye. Muslim yake yawa haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harbin qala haddathana Waki'un an Sufyana an Abi Hasin an Yahya bin Wathab an Masruq an Aisha qalat radiyallahu anha qalat min kulli al-layli qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min awwal al-layli wa awsatihi wa akhirih fantaha witruhu ila sahar. Malik Abubakar bin Abi Shayba ba mu hadisi da Zuhair dan Harbin suka ce haddasana Waki, Waki ya ba mu hadisi, an Sufyan daga Sufyan, an Abi Hasin daga Abi Hasin, an Yahya ibn Wathab daga ya dan Wathab, an Masruq daga Masruq, an Aisha radiyallahu anha daga Aisha Allah ƙara mata da kala tace min kullil layli, kusan kowanne lokaci a dare, qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi wutiri a cikin sa, min awwalil layli wa awsatihi wa akhirihi, a farkon dare ko a tsakiyarsa ko ƙarshensa duk yakan yi. Fantaha witruhu ila sahar, amma tuka tuka duk ƙarshe wutirin sa ya tike ne a ƙarshen dare yake yi. Malaci wa haddathani Ali bin Hujr qala haddathana Hassan qadi Kirmana an Sa'id bin Masruq an Yahya bin Duha an Abi Duha an Masruq an Aisha radhiyallahu anha qalat kullu al-layli qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam وانتهى وتره إلى آخر الليل. مالك حدثنا علي بن حجر، مال علي بن حجر يا بام حديثي، قال حدثنا حسان، مال حسان يا بام حديثي سيتي قادل كرمانا، wannan babban alƙali na garin ko kuma na ƙasar Alkirman, an Sa'id bin Masruq daga sai dan Masruq, an Abi Duha daga Abi Duha, ya ce shi kuma an Masruq daga Masruq, an Aisha radiyallahu anha daga shi Allah ƙara mata da ƙala tace Kullul layli qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin cikin dare ba lokacin da manzon Allah bai wutiri ba. Fantaha witru ila akhir layli, wutirinsa sai ya zama ƙarshe a ƙarshen dare yake yi. Jama'an fahimci wannan abun ko? Wannan shine ƙarshen wannan babi, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli fil layli ko? Cewa kun ji akwai ana iya farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare. Mun jira koyi babu wani lokacin nishaɗinka, amma manzon Allah ya zaɓa kansa shi ne raka'a 11 a Ramadan da ba a Ramadan ba. Akwai siffa ta kai bi kai sallama, kai bi kai sallama, kai bi kai sallama, a ƙarshe sai kai guda ɗaya 11. Akwai siffa da makaranta kuma kai huɗu gaba ɗaya ba kai sallama ba sai a mene raka'a ta huɗu, sannan ka sake wata huɗu ba za ka yi sallama sai raka'a ta huɗu kenan takwas, sai ka tashi kai uku gaba ɗaya. Akwai wannan siffar annabi na yi. Ina fatan fahimci wannan abun. A wannan siffar ce a ce ma fala tas'al an husnihinna wa dulihinna. Sannan mun ji kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi sallah raka'a tara gaba ɗaya, yayi takwas bai tsaya tahiya ba sai a raka'a ta takwas din. Idan yayi tahiya madadin ya sallama sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya, sai ya zauna ya mene ya tahiya ya sallama. A zaune sai tankwashe kafa sai mene raka'a biyu, in ya sallame kuma sai kashin gida raka'a 11 da yake nan. To za mu ji a hadisi namu kan ta yau mai tsawon ɗin nan, Allah ya ba mu lokaci. Daga baya manzon Allah ya rage, yakan yi guda shida sai zauna tahiya sai tashi guda ɗaya sai guda biyu a ƙasa, raka'a tarar gaba ɗaya kenan. Duk wanda kai yayi daidai. Kuma abin da ake cewa sunna shine ka ringa cancanzawa, wannan lokacin kai wannan, wannan lokacin kai wannan. Ina fatan fahimta. Idan ya zama baka da ƙarfin wayannan abubuwa, Allah kiyaye ragwancin ka ya kai ga abin nan, to ko da raka ɗaya kaka takaita da ita kayi qiyamul layl. Ko kuma abin da muka fi sani a shafa'i da a ce shafa'i da wutiri, kai raka'a biyu sai ka kawo guda ɗaya, wannan duka kai qiyamul layl kuma Allah zai baka lada insha Allah ta'ala. Malam ce babun jami'un li kayfiyati salatil layli. Wannan babi ya game ga yadda ake sallar dare, wa man nama anhu, da kuma hukuncin mutumin da ya bacci bai yi sallar dare ba har alfijir yake, to mai hukuncin sa ya zai shi wannan mutumi din? Sai ce au maradin ko au marida, ko kuma mutumin da ya rashin lafiya, zazzaɓin dare kama shi bai tashi yi sallah ba, ya zai yi? Kun fahimta? Wato abin da yake cewa shine Allah ya kaddara cewa sallar dare tana da fifikon daraja da falala akan sallar nafilar rana. Kun fahimta? To sai zama dalili ya sa ba kai sallah a cikin dare ba, rashin lafiya ko bacci fi ƙarfinka ko wani abu haka, to kai asara waccan falalar ta dare kenan. Za mu ji sai annabi ce a'a, in dai da uzuri idan ka yi sa da rana ɗin, to za a rubuta maka ladanka kaman kai da dare ɗin ne, ba ladan sallar nafila da rana za a baka ba, ladan sallar nafila da daren za ka yi da kai shi za a baka. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Malam ya ce wa bisanadil muttasil ila Imam Muslim bin Hajjaj al-madhkur fi awwal kitabi qala wa haddathana Muhammad al-Musanna al-Anazi qala haddathana Muhammad ibn Abi Adi an Sa'id an Qatada an Zurarata anna Sa'd ibn Hisham ibn Amir arada an yaghzuwa fi sabilillah فقدم المدينة فأراد أن يبيع قارا له بها فيجعله في السلاح والخراع ويجاهد الروم حتى يموت. فلما قدم المدينة لقي أناسا من أهل المدينة فنهوه عن ذلك وأخبروه أن رهطا ستة أرادوا ذلك في حياة نبي الله صلى الله عليه وسلم، فنهاهم نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وقال: أليس لكم في أسوة؟ فلما حدثوه بذلك راجع امرأته وقد كان طلقها وأشهد على رجعتها. فأتى ابن عباس فسأله عن وتر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقال ابن عباس: ألا أدلك على أعلم أهل الأرض بوتر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال: من؟ قال: عائشة رضي الله عنها، فأتها فاسألها ثم أتني فأخبرني بردها عليك. فانطلقت إليها فأتيت على حكيم بن أفلح فاستلحقته إليها فقال: ما أنا بقاربها، لئني لأني نهيتها أن تقول في هاتين الشيعتين شيئا فأبت فيهما إلا مضيا. قال: فأقسمت عليه فجاء، فانطلقنا إلى عائشة رضي الله عنها فاستأذنا عليها فأذنت لنا، فدخلنا عليها فقالت: أحكيم؟ فعرفته، فقال: نعم. فقالت: من معك؟ قال: سعد بن هشام. قالت: من هشام؟ قال: ابن عامر. فترحمت عليه وقال: خيرا. قال قتادة: وكان أصيب يوم أحد. فقلت: يا أم المؤمنين، أنبئيني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قالت: ألست تقرأ القرآن؟ قلت: بلى. قالت: فإن خلق نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان القرآن. قال: فهممت أن أقوم ولا أسأل أحدا شيئا حتى أموت. ثم بدا لي فقلت: أنبئيني عن قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ألست تقرأ يا أيها المزمل؟ فقلت: بلى. قالت: فإن الله عز وجل افترض قيام الليل في أول هذه السورة، وقام نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأصحابه حولا، وأمسك الله خاتمتها 12 شهرا في السماء حتى أنزل الله في آخر هذه السورة التخفيف، فصار قيام الليل تطوعا بعد فريضة. قال: فقلت: يا أم المؤمنين، أنبئيني عن وتر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فقالت: كنا نعد له سواكه وطهوره، فيبعثه الله ما شاء أن يبعثه من الليل، فيتسوق ويتوضأ ويصلي تسع ركعات لا يجلس فيها إلا في الثامنة، فيذكر الله ويحمده ويدعوه، ثم ينهض ولا يسلم، ثم يقوم فيصلي التاسعة، ثم يقعد فيذكر الله ويحمده ويدعوه، ثم يسلم تسليما تسليما يسمعنا، ثم يصلي ركعتين بعد ما يسلم وهو قاعد، فتلك 11 ركعة يا بني. فلما سن نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأخذه اللحم أوتر بسبع، وصنع في الركعتين مثل صنيعه الأول، فتلك تسع يا بني. وكان نبي الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أحب أن يداوم عليها، وكان إذا غلبه نوم أو وجع عن قيام الليل صلى من النهار 12 ركعة. ولا أعلم نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قرأ القرآن كله في ليلة، ولا صلى ليلة إلى الصبح، ولا صام شهرا كاملا غير رمضان. قال: فانطلقت إلى ابن عباس فحدثته بحديثها، فقال: صدقت، لو كنت أقربها أو أدخل عليها لأتيت حتى تشافهني به. قال: قلت: لو علمت أنك لا تدخل ما تدخل عليها ما حدثتك حديثها. To malam ya ce haddathana Muhammad ibn Musanna, Malam Muhammad dan Musanna ya ba mu hadisi. Subhanallah. Al-Anazi qala haddathana Muhammad ibn Abi Bakar, ya ce Muhammad ibn Abi Adin ya ba mu hadisi, an Sa'id daga Sa'id, an Qatada Qatada, an Zurara daga Zurara, anna Sa'ad bin Hisham ibn Amir, Sa'ad dan Hisham dan Amir, arada an yaghzuwa fi sabilillah, ya nufin ya je jihadi wajen daga addinin Allah. Wani tabi'i ne mai imani, sai ga kai ana ta fita jihadi. Kun zan zamanin tabi'ai nan sun yawo, zamanin sahabbai sun yawon karaɗa duniya da addini, duk inda suka tunkara sai Allah ya ba su nasara. Zamanin Abubakar aka fara wannan abin. Bayan rasuwar manzon Allah ba manta ba, wato kugen jihadi sai zai kaman a lokacin aka kaɗa shi. Kun fahimta? Bayan rasuwar manzon Allah sai aka samu matsala. Ƙauyawa da suka shiga manzon Allah, wa ra'aitan nasa yakunu fi dinillahi afwaja, wasu sai suka ja baya. Banu kaza, banu kaza suka ja baya, suka ce su sun bar ma musuluncin, sun ɗauka ma addinin za a ci gaba ne dindindin. Suka ce sun fita musuluncin, ba sallah ba azumi ba komai. Wasu kuma suka ce a'a, ai addinin Allah ne, ba za mu bar musulunci ba, muna nan muna musulunci, Amma Allah zakka ce ba za mu bayar, dan Allah ya ce mu ba manzon Allah zakka, shi kuma manzon Allah ya rasu, dan haka ba mu ba kowa zakka mu ba. Za mu yi sallah, mu yi salati, mu komai, mu je aikin hajji, amma ba za mu ba da kuɗin mu ba. Kun fahimta ko? Yawwa. To akwai kuma wasu suna can su dama ba su ga musuluncin ba. Kun fahimta? Dama kafare ne, suna jin haushin musulunci, ka ce to bari su haɗa ƙarfi su kuma gaba ɗaya zo su buge sauran musulmi, tunda annabin ya mutu duk su gama da su gaba ɗaya. Sai na Abubakar ya fuskanci challenge da ya zama khalifa, challenge mai ƙarfi. Nan gida ya rawa, na gida wannan ya nan, wannan ya nan, wasu sun tsaya kusa da kai. Can kuma abokan gaba suna ta haɗa ƙarfi za zo su yaƙi. To in ban da ƙarfin imani irin na Abubakar, in ban da ƙarfin imani da mujarradul mutaba'a, biyayya ga manzan Allah, da ba a san yadda musulunci zai kasance ba. Da haka Abubakar ya ce to shikenan, bari a fara da masu sauƙin wani suka ce ba su ba da zakka ba, ko dai su ba da zakka ko kuma a yaƙe su. Kun fahimta? Suka narkon delegate suka zo ka samu sai da Abubakar cewa Abubakar, mu ba musulunci muka bari fa, mun ce za mu yi sallar azumi, amma kuɗinmu ne ba za mu bayar ba. Abubakar ya ce kuɗi ne ba ku bayar, ce to wallahi dole ku bayar. Zakka ko haƙƙin musulunci ne, kun ba lokacin annabi na ce eh, to yanzu ma da annabi ba nan musuluncin na nan sai kun bayar. Suka ce zuwa suka aka buga suka ce ba su bayar ba. Annabi Abubakar ce to wallahi sai na yaƙe ku akan zakka, saboda wanda ya raba sallar zakka ya raba addini ne. Yace ya za a yi ina raye a faya tauya addini a gaban idona? Illa ce wallahi ba zai yi ba. Dan raba addini biyu ne, kamar yadda kuke ganin a rawar da ake ta ɗin nan, wasu musallamat a cikin addini sai a zo ana sa muku shubuhi a kansu. To jama'a an ce kaza ma, to wannan mutane ake kaza da kaza, duka kowa ya san kafiri dan wuta ne. Sai a zo fa ce muku to yanzu ku da kuke ta wannan wutar ba ka ganin wasu mutanen kirki ne cikin kafiran nan, kuka sani ko Allah ma ko sun tuba a tsakaninsu. Wannan duk ana so a ruguza addini da wannan maganar. Da mun ji mutum na wannan magana a zindiki muke kallon shi. Ina fata mun fahimta. Abubakar ce ba zai raba addini ba, ba za a tauye addini a wajen ba, sai ya ce to zai yaƙe su. Umar ya ce a'a, Abubakar sai ka kawo mana dalili. Amma ya za a mutum ya ce zai sallah ka ce za ka yaƙe shi? Abraham ya ce ƙwarai kuwa. Abraham ɗan ke ne ce ƙwarai kuwa Umar ka yi gaskiya. Sa'ar ma ya ce ƙwarai kuwa ba za a yaƙin nan ba. Kuma Abubakar in ka ce za ka yaƙe su, ga can kafare suna shin su kawo mana hari, nan kuma wancan sun bar musuluncin, to ya za mu yi da kanmu kenan? Abubakar ce wasa kuke yi, wallahi sai na yaƙe su. Abubakar Umar ya kawo hadisi, umirtu an uqatila nasa ta yashhadu an la ilaha illallah fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Sai ce mene? Illa bi haqqi shirko abuna cewa in suka ce la ilaha illallah to shikenan jinin su ya tsira, dukiya ta tsira. Sai ce Allah ce sai dai da haƙƙin shari'a. Yace to Abubakar kana ina, Umar kana ina, ga hadisin a bakinka kuma ka karanta. Ai zakka haƙƙi ne na shari'a kuma. Wani ce oh to yanzu mun gane. Ina fatan fahimta. Ya ƙara masu ce fa in tabu wa qamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Kenan in ba suka tsaye da sallah ba su ba zakka ba, fala yukhalla sabilahum kenan. Suka ce to ya suka ce to yanzu sam'an wada'atan muna bayan ka sai abin da ka hukunta. Yace to na ga alamar ha'inci ga waɗannan mutanen. Maza maza a haɗa rundunar yaƙi, a fita a tare su a waje kar su kawo mana hari. Ana aka tura, ana fita kuwa sai ga sun haɗo yaƙi za su taho yaƙi. Aka tura can Arabiza, aka kwabɗe wa'annan. Suka gudu, suka sake zuwa suka taro ƙarfi. Abubakar ya ƙara da kanshi ma ya fita yaƙin shi ma. Suka ce dan Allah Abubakar kakka je, kakka ja mana masifa, ka cece mu, annabi ya mutu mun ruɗe sai da ka dawo da mu kan hanya. Maganar in banza ka mun ruɗe sai da ka dawo da mu kan hanya, in ka je wa zai jagorance mu kuma yanzu? Ya ce a'a, ai wannan kuma na Allah ne addinin, amma sai na je yaƙin nan. Ya tashi je aka yi yaƙin ya rugurugu da su. Ina fata mun fahimta. Dama je shi Usama tana can, annabi Abubakar ya tura su can ma aka ce to ya suka ce ya za a tafi yaƙi kuma ba mu da sojoji a gari ya Rasulullahi. Malam zauna. An fahimta ko? Zauna malam. Kun fahimta? Ba a zama a majalisin karatu ana kan hadisin manzo Allah ne kashin gide ba haka. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawwa. Kuna fahimci wannan abun? Sai ya zama Abubakar ya ce sai je shi Usama ya tafi. Umar ya ce a'a, Ansara sun ce a to a nemi wani komanda ƙwararre kamar Khalid ibn Walid, kamar manyan sojoji. Abubakar ya ce subhanallahi, wace magana kuke ne? Annabi ya ɗauki tuta ba wannan yaron yau dan annabi ya rasu sai in an ce tutan ba wani. Kuna da aina hankalin ku ya tafi ne? Kun fahimta? Umar zai ce kaza, ce kai Umar, eh, wuce in same ka a can rundunar soji. Dama yana ga cin rundunar sojin da annabi ya sa, in same ka rundunar sojoji. To shi ke da khalifatu Rasulullah ya sa takalmi bazan bazan ya tafi. Kuma inda ko kai Allah jikan Abubakar Siddiq, faradiyallahu an Abi Bakar Siddiq. Haka aka jiriya shikenan, Abubakar ya tafi, Umar ya tafi. Abubakar da kanshi ya rasa yaron ɗan shekara 16. Kai ka san ko yanzu ba ka ba da kwamandanci ga yaro ɗan shekara 16 ba, amma annabi ya san abu da mu ba mu sani ba, ko ba haka ba? Haka ake mutaba. Idan annabi ya ce a yi kaza, to ka yi kawai sai ka zauna lafiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma da zarar ka ce to amma ai ko da ya faɗi haka ai nasara ake nema a ci ko eh, to ai in aka samu tsohon kwamanda ko da shi ke da ai zai iya canzawa ko eh, to a canza mana. Ko ba haka suke lalata muku addini ba? Ga na sai ce to amma sai su kawo ta falsafa, tsinanniyar falsafa, su lalata abin da karatun ke ɗauke da shi. Ina fatan fahimta. Amma Abubakar da ya bi manzan Allah sau da ƙafa ya ce wallahi ba za a canza ba. Kaga su Abubakar, su Umar da sauran sahabbai ba da san rai suka kawo shawara ba fa, based on their understanding suka kawo, amma kuskure ne tunda ta ci karo da abin da annabi ya nasanta. Da aka bi na annabin kuma fa ya ga nasara ta zo. Umar da ya haƙura ya tafi, Abubakar ya je rako Usama. Usama yana kan doki, ya ce sauka, ya ce Abubakar ya ce hau, kai ne kwamanda, wuce mu tafi. Aka je masu wasiya ya caza su. Kasan akwai kwamanda, ana son khalifa ya zama vocal, ya iya magana, ya iya caji. In ya zauna yana addressing sai ka ji tsimana kama kamala. Ina fatan fahimta. Inda ka zo kana ɗan raunin kafa kana to jihadin nan ma je ko kan mu je, to fa ban gama ginin gidana ba fa, in na tafi wa zan ba suwa da suwa ne. Idan aka yi maka wani caji sai ka ji kawai malam, amma tafi kawai. Ina ba dan bance wani abu. To ana son shugaba. Kun ga King Faisal, sarkin Saudiya da aka kashe shi, ka je ka ji irin hudubobinsa. Kun san ana gobe za a kashe su, ya wata huɗuba mai zafi, ya ce sai sun je sun tumɓuke Isra'ila gaba ɗaya. Huɗuba ya mai kyau mai zafi malam, suka ce da shi wai to wane ne kaza a sulhu kaza kaza, ya ce man fetur ma sai ƙoƙona shi wallahi. Rijiyar man fetur ba duk sai samu su ta su ƙone gaba ɗaya. Ya ce dama mun saba rayuwa a cikin duwatsu da mene, mu ba sabon rayuwa ba ce wannan abu. Ku ne kuke buƙatar man fetur. Isra'ila sai to mahalisha shine zaka ji yadda yake huɗuba a wajen malam. Zaka ji mutane to haka ake so. Da yayi wannan Abubakar je masa caji, sai sauran sahabbai suka ce a Umar ba zai je ba. Ya ce ai yana ga cin wanda aka sa. Suka ce ya khalifatu Rasulullahi, kai khalifa, kai amir da annabi ya nada Usama kenan, dan Allah ka yafa zuwan Umar. Kai kuma Umar ka zauna ka taya Abubakar shawara, ku za ku zauna ku yi mutane tunani. Haka al'umma suke tafiya jama'a. Duk inda ga tafiya tana kyau akwai wasu masu tunani a cikin ta ne, wanda zuwa su zauna su design ɗin matsalar, su tsara su ba da a tafa wannan abin. Ina fatan fahimta. To sannan aka bar Abubakar, Umar ya zauna da shi a Madina yana taya shi wajen shawari da wasu abubuwa da kaza da kaza. To jihadi daga ne fara tatabu'i ana ci gaba. Shine da aka je yaƙin Usama aka dawo, duk inda kafarai suka ga su Usama sun wuce sai Allah ya jefa tsoro. Suka je suka yi yaƙin, suka ci nasara, suka samo ganima, suka dawo. Sai da sabai suka ce oh Abubakar ba dan kai ba da mun halaka. Ina fatan fahimta. Allah ya tsamo duma ashe kai kana ga Allah iska Abubakar. Umar sai da ya kama kan Abubakar ya mai kiss tukuna, ya ce Allah ya fidda mu ta hanyar ka. To daga nan jihadi ya fara yawo yana kaɗawa matasan ƴaƴan sahabbai malam duk suka tafi, manyan masahabban manzo Allah duk suka bazama yaƙi waje kaza, Farisa, yaƙi Rumawa, Yemen, ko ina ka. Sai ya zama kaman abun kunya ne a ce kai baka je jihadi ba ma. To wannan tabi da ya ga falalar jihadi shine shi ma sai taso, sai nufin zai je jihadi shi ma. A lokacin ana cin kasuwar yaƙi a ƙasar Rum.
Ana nufin daga ɓangaren Syria, Filistinu can yadda kama haka ɗin nan. Ko fahimta ana shirin wannan yaƙin shine sai ya ce bai wa zai jihadi. To da ya ta jihadi shi ya shirya mutuwa zai gaba ɗaya. Shine sai ya sai da gidansa ya saki matar shi. Wato shi ya shirya tafiya kawai ba dawowa kenan. To lokaci ya ƙure, sai Allah kai mu gobe jama'a. An fahimci wani abun ko? Sai Allah kai mu gobe sannan mu zo mu ci gaba da inda muka tsaya. Au, sai Allah kai mu sati mai zuwa ko? Abin faɗa dai Allah ka ba mu lada laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Na'am. Wa alaikum salam.
Shi wuturi ɗin nan wanda ya manta bai ba har zuwa bayan sallah asuba zai iya rama shi?
Zai iya rama shi, abin da ya fi kamata ya fari rana ta fito sai ya rama. Amma wasu malaman kamar Smithia sun ce ko alfijir ya fito zai iya rama shi a lokacin. Amma abin da mu zo mu ji hadisan annabi kan bari zai sai gari rana ta fito sannan sai je sai rama. Madin raka'a ɗaya sai raka'a biyu. In raka'a uku ya saba sai raka'a huɗu. In biyar ya saba sai raka'a shida. Eh.
Fiqh sunna ya kawo wannan.
Na'am?
Fiqh sunna ya kawo.
Eh, insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi kuma sannan kan ɗan kashin gida.
Eh. Na'am.
Yawanci ko wasu za ka ga kiran sallah amma akan yi shi suna masallaci ne.
To ba wajen kashin gida kenan. Tunda suna masallaci ba wajen kashin gida kenan. To kaga mutum ya fawata kanshi wannan abin kenan. Kar ku manta cewa annabi ya ce sallah mafi alkhairi nafila shine wanda mutum ya a gida. An fi son kai sallaka a gida. Yawwa. Kana gama sai ka maza ka fito ka samu sahun gaban da kake son samu.
Kamar na da
Ladani zai yi kiran sallah din sai ya samu ya dan kashi gida wannan saboda nashi abin nan din. Tunda shi dai ya koya taso dai ya samu sahu dai. Allah sa mu dace. Na'am, ƙasar ɗinmu ya cika fa. Na'am. Wai mene? Eh. Yayi qiyamul layli amma yayi sabanin abin da yafi. Abin da aka fi so shine qiyamul layli shine a tashi wa minal layli fatahajjat bihi, Allah ya ce. Cikin dare ka hana idan ka bacci kai sallah da shi. Haka kuma annabi yake yi. An tambayi Malam Jafar ya ce to ai shi ma wanda ya ce yana nazarin karatu, ai karatun Qur'ani a cikin dare shi ma nazarin ilimi ne. Sai dai in ba tadabburi a cikin sa. Da haka abin da yake shirye manzo Allah shine sallah. Idan kuma mutum bai iya daura sallah din, ko da shafa'i da wutrin sai yayi, sauran kuma lokacin sai ya kare wajen tilawa Qur'ani din shi, musamman masu hadda. Allah sa mu dace. To za mu ja barki sai Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala. Karatun shari'a na nan bayan asuba ranar Asabar. Karatun shari'a ta Imam Ajuri yadda ake bayan asuba ne ranar Asabar insha Allah tana nan. A ka faɗa dai Allah ka ba mu larar kurakure, Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. To, yau fa an samu matsala, kaga da na sa post nan.